Ya karɓa mana wannan karatu, ya kuma ba mu ikon gyara kusakuran mu cikin karatun Alƙur'ani. Kamar yadda 'yan uwa za su ga masu karatu suna karatu, ana tsayar da su, ana musu wasu gyararraki. Wasu za su ce kakala ake yi, amma kuma ba haka ba ne. Malam ya ba mu ɗan takaitaccen misali ɗazu na irin kuskure da muke yi a cikin karatu ba tare da mun lura da wato girman kuskuren ba. Harafi ne kawai. Malam ya ba mu misali da ayar anna sababna ma'a sabba. Allah ya ce lallai mu ne muka zubo da ruwa daga sama zubowa. Idan mai karatu ya zo ya ce anna sababna ma'a, sai aka mai dardanta aka ce gyara, ya ce sababna, wani sai ce to ai duk ɗaya ne, haka ne ko? Wani zai ga kowannan kakale ne. To amma bambancin da yake tsakanin sababna mai sadun, wanda yake shine a nan wajen, da kuma sababna mai sinin, bambanci ne wanda ya fi nisan tsakanin sama da ƙasa. Duk wanda ya ce anna sababna ya sa sinin maimakon sadun, yana nufin Allah ya ce lallai mu ne muka zagi ruwa, anna sababna ma'a, lallai mu ne muka zagi ruwa, kamar yadda malam ya bayani. Maimakon sababna, mu ne muka zagi ruwa. Kun ga gabaki ɗaya ma'anar, koda mahaukaci a cikin surutan shi da wuya a samu yayi irin wannan, ko ba haka bane? Balle kuma a ce maganan Allah ne. Haka ne irin su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, mai karatu zai iya zuwa ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai a ce mai ba halak ba, khalaq za ka ce. To in ka ce halaq da halaq da khalaq, ai akwai bambanci ko? A haka shakl na harfan tsarin su kusan ɗaya ne, amma a wajen faɗe da ka zo ka mayar da fa'un ɗin nan ka cire mata dubu, ka mai da ita ha'un, shikenan ka ɓata ma'ana. Maimakon ka yi tasbihi da sunan ubangijin wanda ya halitta, khalaqal insana min 'alaq, wanda ya halicci ɗan adam daga gudan jini, sai ka ce halaq, ka ce mutum ya yi tasbihi da sunan ubangijin shi wanda ya aski, ko halakal insana min 'alaq shine wanda ya ma ɗan adam aski daga gudan jini. Kun ga irin wannan abu ne wanda haka za mu gan shi ƙarami, tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Saboda haka shi yasa ba a raina gyara a cikin karatun Alƙur'ani ko ya yake, musamman ga mu waɗanda ba Larabawa ba. Duk idan aka ce harafi kaza yana da sifofi kaza, yana fita daga waje kaza, to mu yi ƙoƙari mu faɗe shi daga mafitan shi kuma mu faɗe shi da sifofin shi. Wannan shi ne dama tajwidi, iqa'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Haƙƙin harafi shine a faɗe shi daga mafitan shi kuma a bashi sifofin shi. Duk waɗannan abubuwan da muke yi ba sa wuce wannan ƙaidi na ba harafi haƙƙin shi da ba harafi mustahaq nashi. Saboda haka yana da kyau mu sa ido sosai cikin abin da ake gyaggyara mana, saboda nan kamar yadda malam ya bayani, mu ɗauka makaranta ne, makaranta ce kuma tamu gabaki ɗaya, ba wai iya masu karatu ba, ba iya 'yan kallo ba, kuma iya masu alƙalanci ba. Kowa ya ɗauka nan yana cikin wata makaranta ce ta koyon Alƙur'ani mai girma. Da haka ne sai irin ladan da Allah yake ba waɗanda suka zauna suna koyon Alƙur'ani ya rufe haddan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. Allah ya samu ciki. Malam ya kammala aikin da yake, bari in bashi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato ina ƙara ƙarfafa bayani ne da malam ya mana. A gaskiya malamanmu su ne ya fi kamata, ya fi wajaba su tashi domin su kula da waɗannan kurakurai su kuma gyara mana. Ba don komai ba, saboda yanzu fa ne aka fara ba, yanzu aka fara. A wajen musabaka irin wannan ana buƙata ka zo da ikhlasi, domin idan babu ikhlasi, babu tsarkake niyya, ko mun kyan karatunka za ka yi a banza ne a wuri, babu lada, ba la'ada, ba tukuci. Alhalin Alkur'ani shi ne littafin za ka karanta ka samu lada, Ka samu la'ada kuma ka samu tukuici, domin kowane harafi za a baka lada 10 ko? Za a baka la'ada ta baka mala'iku da za su rinka gadinka idan ka kware wajen karatun Qur'ani da aiki da shi. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. Sannan kuma tukuicin sai cikin gidan aljanna. Da zaran ka shiga za a yi promotion, za a ce ka karanta abin da ka haddace na Alkur'ani, kana karantowa ana ƙara maka girma, ana ƙara maka girma. To gaskiya sai mu dage mu da zabura gaba ɗaya. Hatta Larabawan su kansu da aka sauke Alkur'anin da harshen su, su ma fasu sun dage sun koya. Ba kawai haka nan ɗabi'arsu sai ta ba su dama kawai suke karanta Alkur'ani ba. Ku duba waye ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasaha da hikima da ilimi, amma sai da aka turo mala'ika Jibril ya zo karanta da shi, ya allamahu shadidul quwa. Haka ne ko? Allah kuma ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika za mu maka wahayin wani magana mai nauyi. To kaga shi kenan malaman mu su ne suka fi mu basira sosai akan waɗannan haruffa da hukunce-hukuncen, su ne kuma za su tafi gyara mana. To da haka sai hukum ya yi daidai. Na san kowa na yin boko a nan ko? To bari nan ba da misali. Yanzu idan yara ko malami ya shigo cikin aji, yara suna cewa ne "Good morning mene sir" ko? Ainihin ka ce mun sir, marin ka zan yi. Kun gani? Ba cewa sir. In ka ce sir, to muna da saniya ko? Namiji ko mene? Ai ba cewa sir. Sai dai ce "Good morning sir, sir, sir." Sai ka dangantar da lafazinka. To shi ne kayi turanci. Ba sani ko kun gane wannan. In ka ce "Sir, good morning sir," ka ce me? Kana gaishe da sir ne. Bai mun sir. Ban sani ko kun fahimci wannan. To yan uwa, abin da ya sa na kama wannan, ku duba fa, a harshe kawai ka canja wani hukunci, sako bai isa ba. To ina kuma ga Alkur'ani? Ina kuma ga Alkur'ani? Sai da mala'ika Jibrili ya zo ya karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman ulumul Qur'an sun yi bayani. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan ana mishi wahayi, jikin shi yakan rinka kwarara da zufa. Sai idan tuna Aisha matarsa ita kanta suna kwance tare da shi cikin wani yini mai sanyi, kawai sai ta ga jikin shi na makyarkyata, sai ta ga zufa na keto masa. Daga nan ne sai ta fahimci cewa ashe mala'ika ne ya zo yake mishi wahayi. Dan haka ma take alfahari da wannan. Duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wacce aka yi mishi wahayi suna kwance tare da ita sai ita, sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sannan kuma sun yi bayani malaman cewa idan ana mishi wahayi jikin shi kan yi nauyi, ta kai ma koda yana kan raƙuma ne, raƙuman nan ba ta iya tafiya, sai ta tsaya cik ko kuma ta kwanta ta shimfiɗa wuyanta a ƙasa. Mu ban wannan ko? To Alqur'ani fa duk da Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, Allah ya sauƙaƙe mana shi. To amma kun ga ga yanda muke yi fa. Allah ya cika malin Khalil Hussein wanda ke kowa ya san shi, baiwa da Allah ya mishi. Cikin ikon Allah sun ta'ala shi kan sai da ya dage ya koya. Ga Sheikh Abdul Bas shi ma sai da ya koya. Muhammad Siddiq Minshawi sai da ya koya. To mu ma haka za mu tashi mu tukuru. Ballantana ma kai da kake koyan kana da garanti, kana da lada. Koyo ko kake yi amma kana da lada. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda yake inda inda wajen koyon karatun Alqur'ani yana da lada na biyu falahu ajran. To saboda haka ƴan uwa mu dage, malaman mu da Allah su dage sun ga nuna mana ga yadda za mu yi. Lada suke sama. Malami, musamman malamin Alkur'ani, babu wanda ya kai shi. Saboda haka mu karrama malaman mu, Allah ya saka malaman da alheri. Sannan kuma a ƙarshe akwai magana da su alam naj'al lahu aynayn. Nan guraren an samu kunce kunce ne guda biyu. Na farko ga sifatul lin ko kuma maddul lin, sannan kuma ga madda da ake ci mishi al-maddul arid lisukun. Kaga maddoji guda biyu sun haɗu ko? To a nan idan aka samu maddoji ko hukunce hukunce guda biyu sun haɗu, to hukuncin da ya fi ƙarfi shine sai amfani da shi. Yanzu a ka'ida idan na zo tsayawa ainihin ina dama in harka biyu ko kuma harka huɗu ko kuma harka shida. Amma inda wucewa ne zan yi ba, harka nawa ko nake da shi? Harka biyu ko? To kun ji fa'idan sanin Sanin wannan hukunci, zan iya yin haka shida idan zan wuce? Zan iya yin huɗu? Kun ga ba zan yi ba. To Allah ya sa mu dace. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko muka yi daidai ga baki ɗayan mu, Allah shi ba mu ladan. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah shi gafarta mana. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Aka ce alhikmatu dalatul mu'mini. Ita hikima wato batacciyar dabban mumini ne, duk inda ya ganta kamawa yake, baya bari da sullube. Tunda Allah ya sa waɗannan ƙwararrun malamai na Alƙur'ani da wasu fagage na ilimin Qur'an suna nan, a duk da yake suna magana, malam, ina son wannan roƙon zuwa naku ne. Roƙon zuwa naku ne. Muna so wannan unguwa ta mai albarka ta fitar da ƙwararrun mahaddatan Alƙur'ani wanda a ko'ina za su gwara a wannan duniya, sannan kuma mu je mu samu ƙatuwar aljanna. Da wannan muke roƙo mu amfani da wannan damar mu cafke mu kama ga irin su Alayhi Salisu nan su taimaka. Muna so duk ƙarshen wata waɗannan malaman su zo su dinga babu wani special karantarwa a Lahadin ƙarshen wata, maza da mata, tun da gamu da guri, su fesa mana wani ilimi mai karatu wanda zai kayi wata guda kana yi a gida, kuma a zo a juye shi a rana ɗaya. Babu laifin an ɗauka ko an yi wani abu. Don haka wannan kamar muna ba da albishir ne, kuma in sha Allah mun san za su karɓa mana. Awa ɗaya, awa 2, ko da yamma ko da safe ko a wani lokaci, a ce duk wani wanda yake jin ɗalibi ne na Alƙur'ani da tafsiri da ulumul Qur'an, za a zo a bashi ko da gyaran tatbiki da tajwidi ne. Ya zama duk ƙarshen wata muna da wannan. Muna buɗe kokon bara zuwa ga waɗannan malamai, muna fata kuma insha Allah za su amsa mana. Wannan shi ne abin da na so in ciki a kai. Ina jin kuma yan uwa za mu yi farin ciki da jin daɗi da wannan abu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wala da shi akwai wani abu? Wala Yunus. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Za mu tashi, sai kuma Allah ya kai mu gobe za a fito da wuri. Wala rufe mana da addu'a. Bismillah.
صلوا على النبي. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a karatun waɗannan ɗaliban namu da suka karatu, da kuma sanya wannan karatu ya zama mana da su gaba ɗaya dalilin tsira duniya da kiyama. Manyan baƙinmu, malamanmu da suka zo suka ba da lokacinsu, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah kuma ya ƙara musu basira. Allah ya ƙara musu ikhlasi akan dukkan al'amuransu. Waɗanda suka halarci wannan taro domin ƙara ilimi, domin kallon 'ya'yansu, domin ba kallon mai kaɗai ba, akwai ƙara ilimi. To muna fatan Allah ya amfana da mu gaba ɗaya da ilimin da muka samu a wannan wuri. Allah kuma mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya saka wa da gidan aljanna gaba ɗaya. Waɗanda kuma duk suka taimaka wurin gudanar wannan karatu, tun daga masu yarin da sauran waɗanda suka taimaka wurin tsare-tsare, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Bawan Allah da wanda shi ne jijjigo wannan aiki mai girma, Alhaji Rabi'u, Allah ya saka masa alkhairi alkhairi. Allah ya saka masa da gidan aljanna. Allah ya shirya masa zuri'a. Allah kuma ya ƙara dukiyarsa albarka, ya ƙara rayuwarsa albarka, ya ƙara ma jikinsa da lafiyarsa albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.